Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aminu Hassanu Guya ba ke farin cikin kasancewa da mai sauraro ta cikin shirin tambayoyin azumi na wannan rana Laraba 28 29 ga watan Ramadan shekarar 1447 bayan hijira, daidai da 18 ga watan Maris na shekarar 2026 miladiya. Shirin tambayoyin kan azumi a wannan rana zai kasance shiri ne mai zango huɗu, da zangon farko da mu koma ga malam domin ya mana tsokaci. Zango na biyu za mu kasance da abokin aiki Muhammad Sani Ma'azu, wanda zai kawo mana halin da ake ciki dangane da ganin watan sallah. Zango na uku mu karanta tambayoyin da kuka turo su akan 07061212378. Zango na huɗu mu buɗe layin waya domin ku kira ku tambayoyin ku malam kai tsaye. A halin yanzu malamin namu Sheikh Shaya'u Shau Ahmad ya shigo ya zauna kan kujerarsa, za mu koma ga malam domin jin tsayabar da malam ya shigo mana da ita. Akramakallahu, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa masu saurare mu a wannan kafa ta wannan gidan rediyo mai albarka, gidan rediyon albarka, da wanda suke bibiyar mu ta yanar gizo. Ina mana sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Muna godiya Allah masarki da ya kama na rana ta 29 ga watan Ramadana, wanda in an samu tabbacin ganin wata da gobe ne sallah, in kuma a samu ba sallah sai jibi. Lokaci na abin da zan yi shine kawai zan yi lura da lokaci ya tafi shine akan daman shi wata a mahangar musulunci ko dai zama 29 ko kuma zama 30, kamar yadda ya tabbata hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa sumu li ru'yatihi wa afidu li ru'yatihi fa in guma alaikum fa akmilu iddata sha'ban 30 yawman, ko kuma fa faqadru lahu. Duka wayannan ruwayoyi ne, amma ruwaya ta fa akmilu iddata sha'ban 30 yawman tana fassara ruwayar faqadru lahu, cewa ku yi azumi dan ganin wata, ko aji dan ganin wata. Ganin wata na iya ganin sa 29, to shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan ba a iya ganin sa 29 ba, ya zama to fa ne fa in goma alaikum, to fa akmilu iddata sha'ban 30 yawman, ku cika kidayar shi sha'ban. Idan watan ɗaukar azumi ne, sai ku ƙirga sha'ban din ya zama 30 kenan. Ashe da mafhumin wannan hadisi ya nuna azumi ko kuma wata a musulunci ko ya zama to 29 ko kuma ya zama 30. To da haka ba bakon abu ba ne akan cewa wata na iya zama 29, ya zama 30. Ala hadisin Ibn Umar da ya ce wata rana an fita duban wata a ranar 29, sai ya ce fa akhbartu nabi sallallahu alaihi wasallam anni ra'aytuhu, ya ce sai nabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam labarin shani na gan shi. Daga cikin waɗanda suka je duba wata din, sai Allah ya datar da Ibn Umar ya ga wata din, ya zo ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Lura da sanin hali na Abdullah Ibn Umar, sai manzo Allah ya karɓi shaidarsa, saboda shaidar ganin wata yana buƙatar waɗansu sharuɗa. Na farko, mutumin da zai ce ya ga watan ya zama adali ne, musulmi adali mai hankali, sa'an nan baligi wanda ba yaro ba, sa'an nan wanda ya zamanto cewa yana da hasa ta gani, wata yana iya gani idansa garau yake. Amma wanda yake kowa san shi ne yana da dindimi, ko kuma mutum ne wanda yake sama sama yake gani, ko makaho, ba zai zo ya ci ga wata a karɓi ganin watansa ba, ba za a yadda ba da karɓi ganin watansa. Da haka ashe ana iya ganin wata 29, ana iya ganin sa, ana iya wani lokacin ba za a iya ganin sa ba. To da haka idan an gan shi shikenan, idan ba a gan shi ba to kenan a cika azumi, ba bakon abu ba ne. Sannan kuma hadisin Abdullahi bin Umar lokacin da ya ga wata, Abdullahi bin Umar sahabi ne manzo Allah, lokacin sahabi ne yana da ilimi, yana da komai, yana da iyayensa, akwai su Umar bin Khattab, yana da cikin manyan manyan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai abokansa, akwai kuma ƴan uwansa na jini.
Amma duk bai je ya zauna a gida ya gaya musu cewa shi ya ga wata ba, sai da ya koma wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari. Shine ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fa sama nabi sallallahu alaihi wasallam wa amara nasa bi siyamihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya azumci wannan watan da manzo Allah da Abdullah bin Umar ya bai labari. Kaga bai gaban kansa bai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ɗauki azumin, sannan ya umarni a ɗauka, shi kansa ya azumi din. To a nan ne malamai suka ce to ganin wata dole wanda zai yi ilani, wanda zai ba da shelar cewa an gan shi shine shugaba. Shugaba wanda yake Imam al'am ake nufi, shugaba wanda yake Imam al'am, ba shugaban yanki ba, ba shugaban ƙungiya ba, ba shugaban wasu jama'a ba, ba shugaban wata unguwa ba, shugaba ne na gama gari, na gari gaba ɗaya. To a yanzu haka nan ya danganta kowane ƙasa da kowane guri da irin wanda suke wakalawa ganin cewa wani shine yake da mas'uliya na ganin wata. Amma dai duk kowane ina ne a kowane ƙasa yana kuma zuwa ga shugabanci na gaba ɗaya na garin. Yanzu kamar ƙasar Saudiya, an fawwalawa babbar kotun ƙoli ne ta ƙasar Saudiya ce take tawallin cewa an ga wata ko ba a gani ba. Ita take da daman ta ce a ɗauki a duba wata rana kaza, in an gani suna da tantance su ba da umarni. Hatta shugaban ƙasar, sarkin ƙasar da wali ahad da sauran duk jagororin da sun zuba ido da abin da hukuncin da kotun koli ta ƙasar ta yi. Majalisar qada al'ala su ne suke da wannan. Kamar mu kuma nan gurin akwai, muna da shugaban ƙasa, muna da komai, muna da sarakuna na yanki yanki na ƙasa, na laddi laddi, muna da su. Amma duka an fawwala aka ce wannan mas'uliya ne na sarkin musulmi, shi ne yake da sulɗa akan cewa an ga wata ko ba a gani ba, a ɗauka ko kuma a cika azumi. Wannan duka yana daga cikin sulɗarsa. To in Abdullahi bin Umar da ya ga wata bai gaban kansa ba, sai da ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarni a yi shela cewa an ga wata. To da haka duk wani a nan duniyan nan, a duk inda ya samu kansa, to ya fawwala abin zuwa ga shugabanci na yankin su, na ƙasar su. To wannan shine. To da haka a taƙaice wannan ba wani bakon abu ne a musulunci, wanda ma har malamai sun rubuta. Ibn Qudama a cikin littafinsa, babban littafi Al-Mughni, ya kawo bayanai cewa ita shaidar ganin wata ana ɗaura ta ne a yawanci ko a babin ikhbar ne ko kuma babi na ruwaya na shahada. Kai malikiya sun ɗauki a babi na shahada, shi wanda za a karɓi ganin wata sai wanda ya cika shaida, sharuɗa na shaida, kuma sai wannan abin an samu sharuɗa irin na shaida. Shaida kuma daga mutum biyu ne abin da ya zama. Wannan su malamai suka ce a babi ne na ruwaya, labari ne, inda mutum sika ne, mutum mai gaskiya ne, adali ne, za a iya karɓar shaidar ganin watansa ko da ba a samu mutum biyu ba. An yi ma'amala, an yi wannan ɗinta mu'amala irin mu'amalar ruwaya, saboda hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idan aka samu mutum ɗaya ingantacce wanda yake an yarda da shi, adali, ana iya karɓar hadisinsa. Shi na kira hadisul ahad, khabar ahad. To ala halin dai dukansu kusan sun tafi da wani suka ce a babin shahada ne, da suka ce a babin ruwaya ne, dukan sun tafi akan ana fawwalawa shugaba. Idan aka yi raddin shaidar mutum ko da ya bayar, sai zamanto cewa an ƙi karɓar shaidar sa, to dole ne ya haƙura. Sauran mutane da kamar yadda mazala ce, as-sawmu yawma yasumun nas wal fitru yawma yufṭarun nas, ko kuma as-sawmu yawma yasumun nas wal fitru yawma yufṭirun nas. Wannan shine. Da haka sai ranar da ake azumi ranar ake ɗauka. Mutumin da aka raddin shaidarsa, wannan kuma malamai sun tattauna matsayinsa, amma dai cewa a yi raddin shaida, matan a ƙi karɓar shaidar wani ko da ya ce ya gani saboda waɗansu dalilai, ba sabon abu ba ne, ba baƙo ba ne a musulunci. To da haka dole ne mu bi shugabanci, mu bi tsari, saboda musulunci a kan haka ya ginu, musamman akan ibada ta ɗaukar azumi da ajiye azumi, yin Arfa da faɗar ranar da za a yi Arfa, duk wannan yana haƙƙi ne na shugabanni. Allah masu ya taimake mu. Ya wannan shine akan abin da zai ɗaukaci a kai.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Allah ya saka da alkhairi. Yanzu kan mai sauraro za mu je zango na biyu kuma zango na musamman tare da Muhammad Sani Ma'azu domin jin halin da ake ciki akan batun ganin wata.
To madalla Malam Aminu, akramakallah, Allah ya saka da alkhairi. Kamar yadda aka saba a irin wannan lokaci da ake batun ganin wata, mukan tuntuɓi masana a ɓangaren, kuma a daidai lokacin za mu tuntuɓi ɗaya daga cikin mambobin kwamitin ganin wata na fadar mai alfarma sarkin musulmi kuma masani kan ilimin falaki, wato Malam Salihu Muhammad Yaqub, wanda za mu ji me ya kamata al'umma su sani game da wannan batu na ganin wata da abubuwan da suka biyo baya, musamman bayan sanarwar mai alfarma sarkin musulmi na cewa za a cika azumi a 30 kuma sallah sai a ranar Juma'a. Bari mu ji daga malam.
So na farko abin da ya kamata a fahimta, a san cewa akwai ilimi na abin da ya shafi tafiyar rana da wata, wanda za a iya bibiyan su a kowane lokaci, kuma a san inda suke, a san lokacin da za su fito, a lokacin da za su faɗi, a san lokacin da za a iya ganin rana ko wata, kuma da lokacin da ba za a iya ganin su ba. Kamar yanzu duk wani mutum da yake da tunani mai kyau ka kira shi ka ce masa ga rana, to zai samu shakka cewa ya aka yi gashi har mun yi magariba mun yi isha ya ce akwai rana. So yadda rana take tafiya tana da lokacin fitowa da faɗuwa, so haka shi ita ma watan, shi ma watan yake yana da lokacin fitowa, yana da lokacin faɗuwa. So masu wannan tafiya, sanin ilimin tafiyar wata, za su iya baka lokacin da za a iya ganin sa da lokacin da za a iya ganin sa ba. Wannan shine ya kamata kowa ya fahimta. Sa'annan kuma abu na biyu da ya kamata a kula, akwai abubuwa da suka shafi wato jagoranci a al'umma. Duk lokacin da abu na addini ya taso irin wannan babba, to akwai wato jagoranci da ake maida ma al'amura na irin waɗannan abubuwa. To kowa ya maida al'amarinsa akan abin da ya shafi jagoranci na waɗannan abubuwa.
Na'am, to da rana ma an fara jita-jita tun kafin rana ta faɗi, wasu sukan ce an ga wata. Akwai waɗanda suke karkara suna iya yarda da irin waɗannan jita-jita, don ko mu sukan kira mu su ce wai fa an ce an ga watan nan. Me za ka ce wa irin waɗannan?
So abin da ya kamata a sani, wata ranar 29 ba a ganin ta kafin faɗuwar rana. To duk wanda ya gaya maka an ga wata, sai ka duba a garin da yake cewa an ga wata ɗin rana ta faɗi, to eh a'a ba ta faɗi ba, sai ka san cewa dama jita-jita ne. Kuma irin waɗannan abubuwa so za ka ƙauna su a ce to inda a ce bayan faɗuwar rana irin waɗannan jita-jitan su fito, wasu za su iya ɗauke su da muhimmanci su sanar da cewa an ga wata. Saboda haka wata a ranar 29 bai ganuwa kafin faɗuwar rana. Bayan faɗuwar rana ma sai an ba da mintuna kusan 10, wato duhu ya fara yi, taurari sun fara bayyana, shine za a iya ganin wata a yamma. Shi yasa lokacin da muka ga wata a yamma ba lokacin ya fito ba, tun safe yana nan, saboda hasken rana ba a ganin sa sai rana ya faɗi ya bar shi a sama tukuna, ke duhu ya fara yi, to shine tunda yana da haske sai ya bayyana, sai a ga hasken sa. Shi yasa da ka gaji za a kasa yake yi, faɗuwa yake kenan, ya fito tun safe. So duk wanda aka gaya masa an ga rana misali ƙarfe 3, to ya san cewa wannan shine shaci faɗi, jita-jita da bata da tushe ballantana makama, saboda ba a iya ganin wata a ranar 29 kafin faduwar rana.
A baya an yi ta irin waɗannan abubuwa, a zo a ga watan a bibiya, ku samu matsala da waɗanda ma suka ce sun gani ɗin ku gagara tantancewa. Ko za a ɗan ba mu misalai na abin da ya sa har ake ƙara tsanantawa a tabbatar da an gani ɗin, da irin yadda 'yan Najeriya suke ba da labarai na ƙarya?
To kaga dai yanzu wannan kawai da ka ba mu labari cewa wasu sun ƙarfe 3 sun fara kira cewa an ga wata, to kaga wannan kawai shine misali na farko da za mu iya riƙewa. Saboda misali da yanzu ne wani ya kira ya ce ya ga wata, to kaga za a cewa eh da gaske ne tun da rana ta faɗi. To amma duk wani mai tunani wanda ya san tafiyar wata, da an kira shi da rana an ce rana an ga wata, to ya san cewa babu. Me yasa ya san cewa wannan maganan jitar jita ne, ƙarya ne? Saboda yana da ilimi cewa wata ba ta ganuwa da rana in rana 29 ne. To mu a ba rana 29 ba, a kowane rana muna da yadda mutum yake da ilimi cewa da rana ba wata baya ganuwa, to muna da lokutan wato da ilimi da cewa akwai lokacin da za a iya ganin wata ko akwai kuma lokutan da ba za a iya ganin wata ba. So wannan yana da mahimmanci sosai a sani. Daga cikin wato misalai, akwai abubuwa da suka faru da yawa a ƙasar nan wanda za ka ga an yi da'awa an ga wata, da ka je ka nema sai ka kasa ma samu wanda aka ce ya ga wata a wannan gari. Wasu kuma za ka same su sai su nuna maka wani ɓarayi daban, ko ta arewa ko ta kudu, a ce a nan aka ga wata. Wata na fitowa a washe gari ko bayan kwana 2, to sai ka ga abun ya canza, ba nan aka ga wata ba. Kuma mafi yawa wasu lokuta abin da ya kamata mutum ya sani, wata bai yiwuwa a ga wata a yau bayan faduwar rana, gobe kuma kamar yadda muke ciki yanzu ba lokacin hadari ba, ba komai ba, rana ta faɗi motar ta sake koyuwa. Wannan mustahil, ba zai taɓa yiwuwa ba. To wannan ma ya ishi mutum ya gane in wani yayi da'awa ya ga wata da ido, sai rana ya faɗi washe gari aka nemi wata aka kasa ganin sa, to daga nan kawai ka sa wannan mutum shine ya faɗi abin da ba daidai. Zai yi wani ka masa uzuri, wani abu ya gani ya ɗauka wata ne. Wasu kuma da gangan ne kawai don dai suna jin daɗi su kirkiri ƙarya su tura ma al'umma. Suna da irin, akwai masu irin wayannan ɗabi'u a duniya a kullum.
Na'am, a ƙarshe, tun kafin a zo ga batun duba watan nan kuka yi ta hasashe cewa ba za a gan shi ba. A yanzu ya tabbata a Saudi da Najeriya ba a gan shi ba, amma sai ga Nijar da suka fi kusanci da Najeriya sun sanar da ganin wata. Me za ku ce wa al'umma a fahimci cewa ba wai haka kawai da son zuciya kuke waɗannan abubuwa ba?
So wannan kaga abin da muke hasashe tun farkon fara azumi, muka ce duk ƙasar da ta fara azumi a ranar Laraba 18 ga watan 2, to Ramadan ɗinta zai shiga cika 30 babu makawa. Kuma a yanzu haka bayan Saudiya ƙasa 11 sun fidda sanarwa sai jibi za su yi sallah, sai ranar Juma'a. Wannan ke ƙara nuna maka ƙasar Nijar tana cikin damuwa akan abin da ya shafi ɗaukan azumi. Yanzu maganan nan da kuke ciki, watan Ramadan bai ƙare ba, yana nan har yanzu. To duk wanda ya yi sallah a gobe ya yi sallah a cikin watan Ramadana ko ina a duniya, saboda ilimi da kuma tafiyan zahiri. Abinda ma muke cewa bayan sun ce sun ga wata a yau, don Allah duk wani da yake sauraron mu a wannan lokacin ko kuma wanda yake bibiyan mu, ya gobe bayan faduwar rana ya fito ya nemi watan da aka ganta ido jiya, wanda yau gobe ma ba za ta iya ganuwa ba, don gobe ma ba yadda za a yi a ga wata a Najeriya da Nijar da su Saudi Arabia da sauransu. Da ido dai na irin na mutum ba za ta ganu ba, sai jibi. Shine jibi watan zai fito da girma a sama saboda awowin da ya yi. To kaga wannan yana ƙara nuna maka kenan Nijar ba su da kwamiti mai zaman kansa da ke bibiyar tafiyar wata, kawai shaci faɗi ne irin wanda muka ji tun da rana ɗin nan, irin shi ake amfani da shi.
A ƙarshe ina kiran ka ga al'umma kan waɗannan bambance-bambance, don za a iya samun yanzu wasu su ce goben masu kan ayi ga Nijar za su sha ruwa da sauransu.
To wannan ya nuna akwai son rai a ciki, tun da misali kasan da kake bibiya sun ce ba a ga wata ba, kuma wa'annan ƙasa tana da kwamiti mai zaman kansa, tana da sarkin musulmi. Sarkin musulmi ya zaɓo mutane sanannu a ɓangaren addini, malamai masana fikihu, masanan addini da masanan abin da ya shafi harkokin sararin samaniya masu bashi shawara. Kowane wata cikin watanni 12 kamar yadda kuka sani ana bibiya, su ce maka ba a ga wata ba, ka nan ka tsallake ka je wata ƙasa da baka taɓa sanin cewa ma suna da memba ɗaya mai neman wata a kullum ba. Wannan ya nuna akwai son rai, akwai kuma ɗaukan addini kawai dai akan wato ima addini wato rikon abin da ake kira tsakainan kashi, wanda ba ɗauki addini da muhimmanci ba. Duk wanda ya sallah a gobe don Nijar sun gauta da wannan mutum da inda akwai shari'a musulunci kama shi za a yi a masa bulala.
So madalla, muna godiya wa Sheikh Muhammad Salihu Yakub, ɗaya daga cikin mambobin kwamitin ganin wata a fadar mai alfarma sarkin musulmi, kuma masanin ilimin falaki, waɗanda a duk watannin nan guda 12 kowane wata sai sun duba shi kuma sun yi bayani wa al'umma. Yanzu kan bar na mayar da ku hannun abokin aiki Aminu Samu Gaba domin ci gaba da gabatar da shirin tambayoyi kan azumi.
من ذا يفرج كربا فات يضنينا ويزرع الورد في
An gaishe ka Muhammad Sani Ma'azu da wannan wato jawabi da ka kawo na ilimi tare da shi wakili daga fadar mai alfarma sarkin musulmi. Mai sauraro, yanzu kam za mu shiga zango na uku a wannan rana inda za mu karanta tambayoyin da kuka aiko su, kuma za ku iya ci gaba da aiko da tambayoyin naku akan 07061212378. Akan makallahu, tambaya ta ɗaya tana cewa ni ne na cire zakka sai na ba wa maƙwabcina, sai ya dafa, sai muka haɗa muka ci, ya matsayin zakka na?
Babu laifi.
Idan mutum ya cire zakka ya biya wa mabukaci wanda ahalin zakkan ne. Idan zakka ce misali ta dukiya ko ta amfanin gona ko ta dabbobi, ya biya ɗaya daga cikin waɗanda suka cancanci cin zakkar, wanda shi mutum ba zai ci zakkarsa ba, ba zai biya kuma wanda yake ƙarƙashinsa zakkarsa. Misali in mutum ya cire zakka ba zai biya matarsa ba, ba zai biya wa 'ya'yansa ƙanana wanda yake ciyar da su ba, sannan ba zai biya iyayensa ba. A bisa ƙauli daga cikin maganganun malamai, tunda iyayen mutum wajibi ne ya ciyar da su ya musu ihsani idan sun gaza. To don haka sai ya biya wani wanda ya cancanta, baya daga cikin waɗanda bai kamata ba su ba. Shi kuma a matsayinsa na talaka, wanda Allah wannan zakar sai je sarrafa ta, in akuya ce je yanka, ya gyara, ko maƙocinsa ne suka zo suna ce ya ci abincin, wannan babu laifi. Ai manzo Allah ya tabbata, manzo Allah baya cin sadaka, baya cin zakka, amma aka ba da wa ɗaya daga cikin baiwar matarsa Barira, aka bata sadakar akuya, ta je ta gyara gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam matsayin na baiwar matarsa na Aisha. Kina aka dafa aka kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai dai aka ce to wannan fa na sadaka ne wanda aka biya wani kaza. Yace to ita a wajenta ne sadaka, mu a wajen kuma hadiya ne. Ai mu ba sadaka ta ba, ta ba mu kyauta ne. Yawa ita ce aka bata sadaka, to ya halatta waɗannan. Na'am.
Allah ya saka alkhairi. Tambaya ta biyu ta ce, ni ce ina al'ada sai ya ɗauke amma ban yi wanka ba, sai mijina ya buƙace ni, na faɗa masa ban yi wanka ba, amma ya kwanta da ni a haka. Me hukuncin wannan? Sannan wanka biyu zan yi ko ɗaya?
Na farko wanka biyu zaki niyya ne na guda biyu. Sannan shi kuma bai dace ba. Da Allah masaki ya fita da ya ce wasu salu ka anil mahid yaqulu hadha fa tazilu nisa fil mahid wa la taqrabuhunna hatta yadhurna fa za tadharna fa atuna min nas amrukum la. Da Allah ya ce fa atazilu nisa fil mahid wa la taqrabuhunna hatta yadhurna, kada ku kusance su har sai sun yi tsarki. To nan malamai sun tattauna akan wannan ayar, kada ku kusance su har sai sun yi tsarki. Me tsarkin? Tsarkin shine inqida'u mujarrad inqida' damul haid din, yanke wajen haila shine tsarkin, ko kuma bayan ya yanke sai ta yi wanka. To da yawan su daga cikin jumhurin malamai sun tafi akan ko ya yanke sai ta yi wanka shine. Amma da suka ce to ko da ta inda jinin ya yanke sai zama to ya daina zuba, to yake nan in ya sa da ya tashi kenan shine. Da amma dai a taƙaice abin da ya fi shine ba zai sa da ita ta yi wanka. Na'am.
Allah ya saka alkhairi. Tambaya ta uku, mahaifinsa ne ya tsufa kuma bai da lafiya, ba zai iya azumi ba, to ba zai iya yin azumi ba, yana ciyarwa. Shin zai iya ba wa ɗansa magidanci ciyarwar da ya yi da ɗanyen abincin a matsayin ya ciyar?
Eh, in ɗansa mabuƙaci ne, zai iya bashi, in ɗansa mabuƙaci ne. In ɗansa mabuƙaci ne. Saboda shi uba ba wajibi ne ci da ɗansa ba in dai ya girma. Yawa, amma shi kuma ɗa wajibi ne ci da ɗansa, mahaifinsa idan ya gaza, wajibi ne ci da shi. Na.
Allah ya saka alkhairi. Tambaya ta huɗu, mijinta ne ya ƙara aure, to ɗaya matar tasa tana wani gida daban ne, bai taɓa kawo ta sun gaisa ba yau tsawon wata 4. Ta masa magana akan ba haka ake yi ba, ya ce babu komai. Shine take so ta ji ko akwai laifi a musulunci.
Wani ababe na mu'amala na zamantakewa a musulunce, misali mata da kishiyarta da ba gidansa ɗaya ba, bai kamata a cewa har ta wata 4 ba su gana ba, bata santa ba, ita bata santa ba. Wannan kuskure ne. Tunda ya aure ta, ai ta zama ɗaya daga cikin familinsa ne. Kamar yadda ita wannan uwar gidan take matarsa, wancan amaryar matarsa, duk matarsa ne. Yanzu misalin Allah kaddara ta samu yaya, ta aihu da shi, kaga ƴaƴanta ƴaƴan kishi wannan ne, ƴan uwan ƴaƴan kishiyar ne. Da haka bai kamata a ce tunda har ita ma ta nemi ma ya haɗa su, amma shi kuma shi ne yake dojewa, bai dace ba. Na'am.
Allah ya saka alkhairi. Tambaya ta biyar, ina kwana 3 idan ina jinin al'ada, sai ya kasance a azumin nan ya yi mun kwana 6, amma yini 3 da ya ƙara da safe ne. Wato da safe ne kawai zai ɗan fita, ba zai sake fitowa ba. Ni kuma na yi tsarki tun kwana 3 nan, na zo ni na sake tsarki bayan wani 3. Malam, menene makomar azumi na wato na wuni 3 nan da na yi?
Dan in da tana kwana 3 Jini yana iya ƙaruwa akan kwana 3. Shi wannan ƙaruwar jini da raguwar jini a babi na al'ada abu ne sananne. Ko da mata tana yin kwana 5 ne kullum, to wani lokaci zai iya ƙaruwa, wani lokaci ko zai iya raguwa. Shi ne aka ce kawai lokacin da ya ragu, duk alamun tsarki ya tabbata mata, shi kenan, yanzu ba ta al'ada. Sannan kuma lokacin ya cika kwana 5 ɗinsa, daga alamun tsarki bai bayyana ba, kuma ga jinin yana zuba, wanda za ta iya dakatawa, wannan tana iya dakatawa. Shi ne ma har wasu malamai suka ce za ta yi, akwai ayyamin istizhar, wato kwanakin saurare, shi ne ana iya sauraron sa har zuwa kwana 3. Idan ya fice kwana 3 ne, to shi ne yawanci wannan sai a yanke. Shi ne a tafi fitan malamanmu na Malikiya. In dai tana da ta san al'ada ta wasu kwanaki, to sai dan ƙara, to za ta iya sauraron sa na kwana 1, kwana 2 har zuwa kwana 3. Matuƙar idan kwanakin da ya ƙarun da kwanakin al'adar ta ba zai kai kwana sama da kwana 15 ba, to za ta iya ƙara kwana har guda ɗaya ɗaya zuwa guda 3. Shine kwanakin ayyamin istizhar. A taƙaice amsar ta, in dai duk alamu ne na jini ya bayyana a wannan kwanakin ƙarin, to ba laifi ta ɗan iya saurarawa. Yawwa, ba kawai dot daga lokacin da ya cika kwanakin ta za ta abin nan ba. To a nan dama abin da ake cewa in ya ce kwanakin ta za ta abin za ta tsaya, shine idan daman fashi ne yana zuba babu ƙaƙƙautawa, kuma aka gano akwai yiwuwar wannan abin ɗin istihada ne, to shine wannan sai ta yi watsi da shi ko da ya ƙaru ɗin. Kamar yana mata wasa, yana mata wasa, yana mata wasa. Wannan mun sha ba da fito, in yana mata wasa ya zama yana zuba fahish, wato zuba wacce take ta sabawa yanayin zubar al'ada ɗin, to shine nan gurin ko ya tsaye da ita akan al'adar ta. In kwana 5 ne kawai tana ce kwana 5, ko da ya zuba yana salala yana malala haka ina nan, shikenan dai ta sa kunzugu ta ci gaba da sallata da sauransu, ba zai hana sallah ba. Yawa, na'am, wannan ya bata akan al'adarta.
Na'am.
Na'am.
Allah ya saka da kari. Mai sauraro, yanzu kam za mu shiga zango na huɗu, inda za mu ba ku cikakken dama yau domin kuma ku shigo ku yi tambayoyin naku kai tsaye wa malam. Za ku iya ci gaba da aikowa da tambayoyin naku akan 07061212378. Za a same mu kuma akan 08068240038.
يضنينا ويزرع الورد فينا والرياحينا وينشر الهدي إيمان.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, me tambayar ka?
Tambayar na shi ne.
Kaɗan yi nesa da rediyon ka, kaɗan yi nesa da rediyon ka.
Okay.
Kaɗan yi nesa da rediyon ka.
Na'am.
Me tambayar ka?
A tambaya na ne shi ne akar makalla.
Na'am.
Na yi suhuru, na tashi da azumi, kuma da na yi suhuru sai na ɗan kwanta, na ce bari in jira zuwa lokacin asuba. Saboda na ɗan jira zuwa lokacin asuba ya bacci ya kwashe ni. Allah bai tashi na ba kusan ƙarfe 7:30. To da na tashi ƙarfe 7:30 kuma sai na ga na ɓata jikina da mani a jikina. Shi na ce to ya makomar azumi na kuma shi wannan.
Na wannan matuƙar wannan ɓata jiki da ya yi ko kai mai tambaya a mafarki, wannan babu laifi. Fitar da manni a farke ta hanyar jima'i ko ta hanyar wani abubuwa dai da yake iya sababa fitar da mani, matuƙar mutum yana azumi, to wannan shine ya karya azumin, sannan kuma sai ya biya azumin, sai ya yi kuma kafara. Amma a mafarki wannan ba laifi, ba abin da ya shafi, kawai iya abin da ya zama wajibi a kanka, ka je ka wanke wannan gurin dan dattin, sannan kuma ka yi wanka irin na ibada, wankan janaba, shikenan. Amma azumin ka yana nan garau, ba wani abu da ya shafi insha Allah.
Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Mai tambayar ka?
Watan an sha ruwa lafiya.
Alhamdulillah.
Yawa, tambaya na shine akan maganar zakkan da kai ɗin nan.
Na'am.
Kakana ne ta kasance gaskiya suna da buƙata. Shine nake so in tambaya, ya halatta cire zakkan da kai in bata?
Na'am.
Da fatan za ku tashi lafiya.
Masha Allah.
Eh, zai iya bata, zai iya biya kakarsa. Na'am.
Allah ya saka alkhairi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Me tambayar ka?
Tambaya na anan shi ne, kamar wasu wa'anda suke sallah bayan kuma masallaci bai cika ba, menene hukuncin su? Suna na Fulani ne ba rawa.
Sallah kamar yaya masallaci bai cika ba?
Yawwa, akwai wasu wanda sukan yi sallah amma kuma a waje, kuma masallaci bai cika ba.
Ina ga suna bin jami'i kenan, shine tambayar sa.
Eh.
Sun zo masallaci idan su jami'i da sauran da al'umma, to ga masallaci bai cika ba, suka zo ka buɗe wani sabon sahu a waje. Eh, wannan kuskure ne. Ana so shi sahu a sada da shi. A cika sahun farko, sahu na biyu, sahu na uku, har zuwa sahun ƙarshe. Kuma kula daga cikin abubuwan da manzo ya faɗa, da ya ce khairu sufufun nisa awwaluha wa sharru sufufur khairu sufufur rijali awwaluha wa sharru sufufur rijali akhiruha wa sharru sufufun nisa'i awwaluha wa khairu sufufun nisa shine akhiruhum. Shine wannan abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake magana cewa mafi alkhairi daga cikin sahun mazaje shine sahun gaba, mafi sharri ga sahun maza shine sahun baya. Da ya nuna kenan akwai tartibi na batun hi sufuf din, akwai sahun ɗan na farko, akwai na biyu, akwai na uku, har akwai da za a iya cewa na ƙarshe. In ko akwai na farko, akwai na ƙarshe, to akwai na biyu, akwai na uku, akwai na huɗu. Tunda aka ce khairiyar mafi alkhairi shine na farko, to wanda zai bi bayan sa shine na biyu, wanda zai fi kaza din sa shine na uku. To da haka mutum idan ya zo wayannan tartibin jerin sahun da suke cikin masallaci ba cika ba, ya zo kuma yayi a ƙarshe ko yayi a waje, to ya saba sunnar manzo Allah da karantar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Nan.
Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Me tambayar ka?
Farko yana yi malam barka da shan ruwa.
Na'am.
Na'am.
Tambaya na shi ne, yaron da ya rasu a cikin Ramadan, to shi ma za a iya cire masa wannan zakar da kai ɗin kenan?
Na'am. Za ka ji amsa.
Yaron da ya me?
Yaron da ya rasu a cikin Ramadana, za a ce masa zakan fidda kai?
A ba za a cire ba. Duk wanda ya rasu ba za a cire ba, kamar yadda wanda kuma ba a haife shi ba, shi ba za a cire ba. Sai dai kawai malamai suka ce idan mutum mata tana da ciki din, in ya ga dama zai iya cire mara, mustahabi ne, amma ba wajibi ba ne. Wanda ba a haife shi ba, misali tana da tsohon ciki, yake ne ya kaddara cewa kawai ya cire wannan dan ciki ɗin nan, amma dai ba wajibi ba ne ya cire mar ba. Na.
Allah ya saka.
Haka nan wanda ya rasu ba wajibi ba za a cire ba.
Na'am.
Shi ba mukallafi ba ne.
Na'am. Wa alaikum salam. Me tambayar ki?
Tambaya na shi ne, wato ina zaune da mijina amma na same shi da yara biyu, yaran kishiyarta, amma ta kasance ba ta a gida. To na yi na yi shi ya dinga ba su kuɗi su na kashewa. Na yi na yi na ce na kar ya tarbiyyantar da su ta hanyar ba su kuɗi, in suna son abu don Allah ya dinga siya musu. To shi ne in ya fita da su ya siya musu abu, sai yana ce musu kar suna gaya musu, kuma wasu karare su ga ya siya mana kaza. Malam, dole ce mai kar yana ba su kuɗi?
To za ki ji amsar ki insha Allah.
Eh, to amma ni ban gane tambayar ta to.
Eh, tambayar ta, ta auri mijinta ne, sai ta same shi yana da yara guda biyu.
Na.
Mahaifiyar yaran ba ta gidan. To shine sai take nuna mishi akan ya daina yawan ba su kuɗi saboda kada ya ɓata musu tarbiyya ko kuma yawan siya musu abubuwa. Yakan fita da su sai ya siya musu, sai shi yana nuna mata baya haka din. To su kuma yaran duk abin da mahaifin ya musu a waje, in sun dawo gida suna gaya mata. To shin za ta ci gaba da gaya masa ko kuma ta yi shiru da bakinta?
Ba laifi, wannan shawara ne ta bara yi. Shawara ne ta bar wanda ita kuma shawara in ka bar ko dai a ɗauka ko ba a ɗauka ba. Ɗaya kenan. Sa'an wannan wajahatun nazar ne cewa dan yana siya musu wani abu, ba lallai ba ne yaran su ɓaci da yana siya musu wani abu. Ba lallai ba ne. Wala Allah in abun na buƙata ne, abubuwa ne na buƙata yake siya musu, yana da halin zai siya musu, ba shine zai nuna su ɓaci ba, matuƙar yana musu tarbiyya. Sai dai daman cewa kawai a wani lokacin ana biya yaro kuɗi din, in aka yi sakaci ba a samun ido ba, to ana iya samun akasi, shi ya ne saba da kuɗi da sai buɗe da kuɗi. Eh, wannan ababi na tarbiyya shi ma yana da wajihi a gefe, amma la lazam ba dole ba ne. Tun da ijtihadi ne, wajihatu nazar nata ne, ita fahimta ta ne haka, Kuma ta ba shawara bai ɗauka ba, wannan ka ta daga hankalinta da shi. Yawa, ka ta daga hankalinta. Sa'an kuma ba laifi ko jiba jiba ko da wani lokaci ta abu magar ta nace ta ce ko in ba ka ɗauki shawara ba wani abin tashin hankali ne ko ne, ko kuma kaman walakanta ta yake dan bai ɗauki shawara ta ba, ba laifi ne dan ya ki ɗaukar shawara ta. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Za ku iya ci gaba da kiran mu akan 08068240038. Turawa da tambayoyi kuma za ku iya ci gaba da turawa kan 07061212378. Assalamu alaikum. Mai tambayar ka? Alhamdulillah, mai tambayar ka? To mun rasa wannan kira.
Ta yanke.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mai tambayar ka?
Ya ta mana, idan mace ta haihu kuma ta yi ne ba za ta yi azumi ko sallah ba sai ta gama zubewa.
Sai ta gama mene?
Ta gama da zubewa kanan da suke.
To za ka ji amsar ka.
Idan mace ta haihu?
Eh, idan mace ta haihu ba za ta yi sallah ba, ba za ta yi azumi ba sai ta gama wankan da suke yi.
Eh, matuƙar wannan jini na zuba ba. Eh, amma idan ya zama to ta haihu ko amma jinin baya zuba, shikenan ba wajibi ba ne ta yi wanka. Amma adatan dai ba mace ba ta haihuwa ba jini, duk da akwai malamai suna kaddara ce mata ta haihu ba jini, to kenan sai a ce ba laifi ko da ranar da ta haihu ne za ta yi sallah, ta yi azumi, ta yi komai in za ta iya.
Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum. Nan ya yanke. Assalamu alaikum. Mai tambayar ka? Ka dan yi nesa da rediyon ka.
Hello?
Na mai tambayar ka?
A ina so a wayar mun da kai akan waɗanda suke cewa sai sun ga wata su ɗau azumi, kuma sai sun ga wata sha ruwa. Wannan ni a nawa ina so in fahimta nan kuskure ne ko ba kuskure ba ne haka.
To za ka ji amsar ka insha Allah.
Na farko duk bayanan da aka yi da dan wannan tsokaci da kuma wanda shi Malam Salihu ya yi tsokaci akan shi wata yana da tsari na idan an gani, to wanda zai ce an gani din a ɗauka shine shugaba. Kamar yadda muka kawo hadisi da labari na Ibn Umar da ya suka fita ganin wata, ya zo gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya gani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sa kai shela, aka sanar da mutane wa shekari manzon Allah ta da azumi, sauran mutane suka ta da azumi. Kaga wannan ya nuna kenan dole shi lamarin ganin wata akwai tsari irin na shugabanci. Sannan idan kuma an samu a garinku a yanayin inda kake aka samu shugabanci ya faɗi ya ba da umarni, to babu ka da dalilin da zaka zamanto cewa ka saba masa, saboda Allah masarki da ya ce wadi wallahi wadi war rasul ulul amri minkum, adi wallahi wadi war rasul, ayuwa Allah da ayuwa manzo Allah da dawa Allah shine bauta masa da mar biyayya da bin umarninsa da yin addini da ya umarce mu da shi. Wa diwar rasul da kuma yawa manzo Allah da shine da sai ne masa biyayya da koyi da shi da kuma gaskanta labaransa. Sannan Allah ya ce ulul amri minkum, ulul amri malaman tafsir suka ce wanda kamar ruwayar Ibn Abbas ya ce al ulama al umara wal ulama, ulul amri shine malamai da kuma sarakuna da shugabanni. Kuma kaga duk wata ƙasa ta duniyar nan wacce take da tsari na ganin wata, to wannan ake sawa, ko dai zaman to ta ɓangaren sarakuna ne su ne suke jagorantar cewa an gani ko aksinsa, sai kuma malamai wanda kuma su ne suke tantancewa su yi iya tambayoyin. Yawanci kwamitin da za a naɗa ɗin wanda za a sanya dole amma malamai ne. Kenan wani aiki ne guda na ɓangarori guda biyun da Allah masarki ya ce musu da'a, shine ulul amri al ulama'u wal umara, al ulama'u wal umara shine malamai da kuma sarakuna. To kuma tsarin da ake bi wajen tabbatar ganin wata ko kuma aka san sa a mu ƙasar mu nan ƙarƙashin wayannan mutane guda biyu ne, shine sarkin musulmi, shine jagora, shine shugaba, wanda duk duniya a Najeriya aka sallama masa cewa shine ake saurara ranar ganin da za a ce ma fara duba jinjirin wata. In an gani kuma shine zai sa kwamitin su tantance in an yadda bisa shawarwari, bisa ƙara'in, wato waɗansu alamomi Suke nuna cewa eh, tabbas an ga wata din, shine ya zo ya jagoranci sanarwa da cewa an ga wata za a ɗauki azumi, ko kuma an ga wata za a ajiye azumi. To wannan yana tafiya da shugabanci. To a ce ga wani kuma an samu dukkan wannan tsarin da tabbatuwar cewa an gani din, kuma ya zo kuma ya ce ya bijire sai ya gani da kansa, to wannan ya saba wa karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Me tambayar ki?
Astaghfirullah.
Nace kamar mace ne mijinta ya rasu.
Na'am.
To ba ta yi idda ba. Sai ai ba ta yi idda ba, sai ya sake ta kai, ba ta yi idda ba kuma sai ya rasu.
Na'am.
Shin malam za ta iya masa takaba?
Na'am. Tambayar sura tambayar shine matar da ta aka saka tana cin idda, to sai mijinta ya rasu. Dole akwai wani babi a cikin babi na shi babi na idda ake cewa tadakul idda, shine haduwar idda a lokaci guda, tadakul idda. Watan ana wata idda da wata sura, sai kuma yanayi ya canja, shikenan sai ta dora akan wancan. To misalin ta kawo mijinta ya sake ta tana idda, watan tana mar idda na saki, idda saki ga matar da aka saki tana da sura kamar haka. Akwai wacce take da idda da jini, in tana jini wannan za ta yi tsarki uku ne. Akwai wacce kuma bata fara jini ba, ko kuma ta fara har ta gama, ta tsufa ta kai shekara kusan 50, kusan daga wajen shekara matan ta doshi shekara 50, 40 da wani abu ne idan ta wannan jini zai fara alamun yankewa. To tana cin wannan na shekaru sai mijinta ya sake ta kuma ta daina al'ada. To nan gurin za ta yi idda ne da bil ashhur, watan da watanni. To ɗayan biyu, ko da idda da wannan watanni ko kuma da jini. To ana haka yake nan sai mijinta ya rasu. To nan tana da sura guda biyu shi ma. Wannan sakin da aka mata, za a kalli wannan sakin wani irin saki ne, saki ne ba'in bimnatul kubra ko kuma ba haka ba ne. Misali ya sake ta saki uku, ta fara idda na talaq, wato idda na saki. To nan gurin za ta ci gaba da iddata na saki kenan, ba ta da alaka da shi inda saki uku ya mata yayi sun yi baran baran dama. Amma idan idda da take din ba saki uku ne mata ba, misali saki ɗaya ne ko saki biyu wanda dama zai iya mai da ita. To in zai iya mai da ita, to yake nan a nan take ta canja daga wannan iddar na saki ɗin nan.
Da kuma ta kama.
Shikenan, tunda sakin da aka yi, tunda dama tana da sauran igiya, ba ta fita daga cikin huruminsa sai idan ya me in ta gama idda. To tunda bata gama ba ya rasu, to nan gurin shari'a wannan abu da ta yi na iddar ya rushe, sai ta fara daga fresh daga sauran matansa da suke tare da ita. Ka gane?
Na'am.
Yawa mai saurare masu fatan an gane cewa nan ya ce ta yi daga iddar saki ta koma iddar mene?
Na'am. Saki. Mutuwan da aka yi.
Mutuwar da aka mata.
Na'am.
Ya ta yi wata 4 da kwana 10 kamar yadda sauran matansa za su yi. Sannan akwai wata sura kuma da ake samun tadakhulul idan shine mata tana yarinya ne bata fara al'ada ba, sai mijinta ya sake ta. Irin wannan wacce bata fara al'ada ba, ita ba jini uku za ta yi ba, dama ba ta jinin. Wata uku za ta yi cif da girgan kwanaki. Da ta fara ta yi wata ɗaya, ta yi wata biyu, kawai kenan can sai al'ada ta yanko mata. Al'ada ta yanko mata. To nan gurin ta tashi daga al'ada, daga kwanaki, kirgan kwanaki, ta koma zuwa ga al'ada. To wannan shine. To wannan irin surorin ne ana iya
Shi daga farko shi ma za ta fara ko kuma za ta ɗora?
Za ta tsalle ne za ta yi ta koma can. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Me tambayar ka?
Tambaya na shi ne a babin biyayya ga shugabanni ne har sai kai ba mutum ya fahimci cewa abin da suke ba daidai ba ne, kuma ya fahimtar da su abin sai ya gagara. Shin Wancan daga wannan ba.
Na'am. Misali mutum yana mene, ina ƙarƙashin?
Yana biyayya ne wa shugabanni, sai zama akwai abin da suke da ba daidai ba, ya yi ƙoƙarin nusar da su su fahimci gaskiyan abin da ya kamata su yi, amma sun ƙi. Shin zai ɓalle ne ya daina biyayya ko kuma akwai abin da ya kamata ya yi?
A nan a tsari na biyayya tsakanin shugaba da mabiya, akwai ladaba na yanda ake, akwai haƙoƙi na kowanne akan kowanne ɗan uwansa, akwai haƙƙi na shugaba akan talakawa, akwai haƙƙi na talakawa akan shugaba. Sannan kuma shugabanci nan kala kala, akwai shugaba na Imam al'am, shugaba na gama gari wanda ke da su, ko kuma shugaba na wani ɓangare, ko kuma shugaba na wata ƙungiya, ko shugaba na wasu al'umma, ko shugaba na wasu jama'a da suka taru suka haɗu, amma ba shugabanci na gari ba. Duk wannan nau'i ne na shugabanci. Amma shugabancin da ake magana, wajibi ne a maɗa'a, cewa alaikum sami wa wa in ta'amara alaikum abdun habashi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ina horon ku da ku yi da'a, ku yi biyayya, ku ji ko da an jagorantar da ku wa wannan bawa wanda ke bakin bawa, mutumin ƙasar Habasha. Nan saboda Balarabe yanda yake ji yana da ɗan izza, yana da fifiko akan sauran wani, to ya aka nuna mana mubalaga fa cewa in dai shugaba ne naka, to ko da kana ganin sa kai Balarabe ne, shi kuma bakin fata yake shugabanci ka, to wajibi ne kamar da. To wannan kenan. To amma da'a dukan su ana yi ne innama da'atu bil ma'ruf, an da'a ana yi ne da abin da bai saba wa shari'a ba. Shi wannan duk wanda aka ji an cewa da'a shugaba da'a, to wannan gurin mallan ya amr bil ma'siya, matuƙar bai umarni da ma'asiya ba. Yasa waccan ayat cikin suratul nisa'i da Allah ya ce wa wallahi wa diwar rasula wa ulil amri minkum, aka ce wa wallahi, ku yi wa Allah da'a, ku yi wa manzo Allah da'a, wa diwar rasul, ba a ce wa diwar ulil amri minkum ba. Saboda su da'ar wayannan mutlaka ce, da'ar Allah, da'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutlaka ce, wata ma'ana sakakke ne kawai. Inda aka ce manzo Allah faɗa ya tabbata faɗa, to dole ne ka faɗa. Amma sai aka ce ulil amri minkum, su kuma nan ba a ce wa diwa ulil amri minkum, amma su wani ana nufin a musu biyayya ne, amma biyayyan su ba a mutlaka ba ce, ita muƙayyada ce, ma'ana biyayyar su in ta dace da abin da Allah maɗaukaki ya umarni da shi, ko kuma abin da shari'a bai saba shari'a ba. Wannan kenan. To sa'an nan wajen ɓallewa mutum daga jagoranci ko kuma daga abin nan, shi ma danganta akan menene zaka balle musu. In akan abin da ya saba wa Allah mana sarki ne ɓoro-ɓoro, to wannan kan ba za ka masa biyayya a nan ba. Amma in akan wani abu ne musamman na duniya, ko wani abu ne, ko irin cuta, kamar yadda manzo Allah ce satarauna athara umurin tunkiruna, za ku ga fifiko nan gaba da al'amura wanda zake abin kyama a mahanga musulunci. To sabon manzo Allah sai suka ce to mun samu kamar irin waɗannan mai zami shine ce ku bi, ku yi musu da'a, ku saurare su, ku ba su haƙƙin su, ku nemi Allah naku. Sa'annan ka ji ka bi, ko da shugaban nan wa'in darba zahara kawai akhadha malak, ko da a ce ya wawashi dukiyarka, ko da a ce kuma ya cutar da kai, har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa'in darba zaharaka, ko da ya daki ya ma duka, ya ma bulala, kaga dai iyaka shiga cikin hurumin mutum kenan, a ce an daka shi, an ƙwace mar dukiya bai gayar haƙƙin tamma da haka dole ka ji a matsayinsa na shugaba. Yawa, wato wannan shine. Yawa, amma dai cewa kawai cewa ayi wa shugaba tawaye, wannan kuma ya saba musulunci. Amma ana mara tawaye ne a iya abin da ya zamanto cewa ɓaro-ɓaro sabon Allah masarki ne, kamar yadda manzo Allah ce lan tara kufran bawahan, nan ba za ku yi fito na fito da su idan kun ga kafirci ne ɓaro-ɓaro suke umarni da shi, to a nan gurin kuma ba za ku masa da'a ba. In kuka musu tawaye, to a nan kuna da hujja wajen Allah madaukakin sarki.
Allah ya saka alkhairi. Mai saro, ku tare mu gobe idan Allah ya kai mu domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin tun da za a cika azumi guda 30. Umar Sani Yakubu shine sada mu da ku akan mita 97.5. Usman Muhammad Bambiyo da Abdulaziz Garba suka sada mu da ku ta kafar Facebook. Muhammad Sani Ma'azu abokin aiki, godiya ta musamman ga malamin namu Sheikh Shayabu Shau Ahmad wanda ya zauna a madadin Dr. Ibrahim Adam Umar Disina. Aminu Harsanu Guya bake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
والرياحينا.